To fa, ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda wato gagararre kuma haka zalika zabibin ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, inda dai ya sako wani sabon faifan bidiyo a daidai lokacin da wato ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya kuma haka zalika tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawallen Maradun, ya kai kara akan irin yadda ake cin zarafinsa da kuma yadda ake bata masa suna kafafen sada zumunta, da kuma bidiyon da wato Musa Karamawa ya fito, Musa shi ma ya fito ya bayyana. Haka zalika dai akan irin maganganu da wato shahararren malamin addinin musuluncin nan Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto, inda yake da kuma tona wa turazan birni asiri, kamar yadda yake bayyana kan cewa yana da tarin hujjoji. Kwatsam ana cikin wannan hayaniya kawai sai aka surgumin dan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, ya da sako wannan faifan bidiyon kamar yadda za mu sako muku. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wato Sheikh Ahmad Gumi, shahararren malamin addinin musuluncin nan daga yankin jihar Kaduna, shi ma ya fito dai ya nuna goyon bayansa, musamman ma da yadda yake nuna goyon baya ga ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, wato Matawalle. Amma masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakken bidiyon ƙasar kuma dan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, da kuma wasu jawabai, idan wannan shine farkon zuwan kwanan tasha mai suna Gido 24 TV, ya dai musu da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, muna maka sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa amma badu, yan uwana musulmi na faɗin Najeriya, na faɗin Afirka da ke yammaci, da ke faɗin Afirka da ke yamma, babba da yaro, muna kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah. Sunan namu dai ba sai mun faɗa ba, duka wanda ya ganmu ya san dai kowa ne insha Allah ta'ala, ya san dai Muhammadu Bello Turji ne ya sake fitowa a wannan kafa tasu wadda suke miƙa saƙonsu da kokensu zuwa ga gwamnatin mu ta Najeriya mai albarka. Idan Allah ya sa ta gyara kuma, bi iznillahi ta'ala, insha Allah ta'ala, kuma za a ci gaba da zaman lafiya. Kuma idan ba a samu aka sai haka, bi iznillahi ta'ala, an san dai uwaye Muhammadu Bello Turji, ba ma sai na faɗi sauran ƙudurorin ba. Na so ne isar da wani saƙo na wasu mutane da na mai da al'ummar Najeriya, rayukan mu 'yan Najeriya kamar yashi wanda ke biyo gulbi yana wucewa, haka suke mai da rayukan mu ana kashe mu. Su zo suna ta cewa kai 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 kasa akai kaza, kai kai kasa akai kaza. Na ji tsakanin wani zaune gari banza wanda bai san aiki ne ba, Murtala Asada ya maka wannan mai Matawalle ya zo ya maka wannan Murtala Asada kotu. Na ji wani zaune gari banza, wai shi ana kiran shi Musa Kamara, ya zo yana faɗi yana da wata shaida ta wata shaida. To lai Musa Kamarawa, ashe kai ka tabbatar ɗan ta'adda ne kai kenan. Ashe mun yarda da gwamnatin jihar Zamfara ta sa ka a yi sulhu tare da muwa, amma ni gaskiya magunguna cikin kashi uku da ka faɗa, wallahi ƙarya kake yi mani. Na farko ka ce mun zo gidan gwamnatin jihar Zamfara an ba mu kuɗi naira miliyan 30. To ni wallahi wallahi tun da nake a duniya Matawalle bai taɓa ban naira miliyan 5 ba. Kuma ba kare Matawalle ba ne nake yi, a duniya ba wani wanda na rashin kamna wanda ya Matawalle, saboda lokacin gwamnatin Matawalle, ko kowa bai sani ba, kai shaida ne, kai shaida ne, rana ɗaya sai da muka rufe mutum 70, mace da namiji, kankan kanan 'yan yara duk ga suna an jefa masu bama ba mai an kashe su. A zamanin gwamnatin Matawalle aka yi mana wannan a gidanmu, ka sani. Kuma a zamanin gwamnatin Matawalle aka kai ma babana, aka kai prison, yarin bai ci bai sha ba, kuma kai shaida ne, ka sani. To wace kamna zan wa Matawalle? Amma abin da ka faɗa, ni ba a amfani da sunana domin a wa wani sheri ko kuma a wa wani wata hudda. Matawalle mun tabbata an yi sulhu, kuma ni inga kake duk magana yana iya kare kaina wurin da ni da Allah ka ji karrai mai girma ka talla Halilu wanda ya baya a wannan duniya tamu ta yanzu. To yanzu nake tabbatar ma da cewa nan ka tabbata munafikin Allah. To shawalle kenan da ya ba mu miliyan 30 ɗin, kai ka riƙe su. Mun shaida ne, ka gani da ni da OECD mun je mun ga Matawalle ido, amma wallahi ni Matawalle bai ban miliyan 3 ba.
Ina iya rantsewa da Qur'ani, wallahi tallahi bai ba mu. Amma ka zo ka ce miliyan 30, wallahi ƙarya kake. A nan ƙarya kake wannan gaɓar. To kuma dussa da kake magana, sulhu aka yi, aka ce an yarjejeniya, ba mai sake taɓo ne, aka ba kwamitin ku na makiyaya ku sai muna dussa. Kuma duk buhu abin da an ka baka nawa? Ni baka ₦650,000 kenan, kyauta aka baka ka dussa. Kai Alhaji Musa, ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya abin da ka sani. Wannan ba mai ɗorewa ba ce wannan duniya. Ko ban ma ita aka kashe Matawalle, ba ni abun da za ka zo ka dawwama ba ne. Ka fahimta ko? Abun da muke son ma mu fahimta, in 'yan ta'adda aka yi biɗa, kai Alhaji Musa, ai ubanka ake kamowa, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Mu muna da cece kucen cewa da shi da Yarima, su duk bala'in da an ka haddasa a jihar Zamfara da Sokoto, a kama su su ba da labarin waye ya sare ruggagen mutane Fulani, waye ya ƙirƙiri 'yan banga, waye ya ƙirƙiri waɗanda ke kashe Fulani. Alhaji Musa Kamara, ni wa ka sani na san ka. Bari in tambaye ka, a gidanku da kake zaune, a gidanku da kake zaune, Isa Local Government, a kilomita 1 da gidanku, baka san yammacin Dan Gwandi akwai mashekarar Hillani wanda ake kira Malasaba? Ubanka ya sai fa aka sare. Baka san Binga Bale ba? Ubanka ya sai aka sare. Baka san Rai Mace ba? Ubanka ya sai aka sare. Baka san Tusan Biri ba? Duk gabacin Isa ne nake wannan magana. Alhaji Musa, kuma haka ce akwai wani wanda ka rikici za Zamfara wanda ya wuce uwayenku? Subhanallahi wa iyazu billahi. To lokacin da babu Matawalle a mulki, lokacin da wannan shehi, wa ke ɗaukar nauyin mu? Mu fa mun zo daga Rabbil Alamin ne, ka fahimta ko? Kuma kai ka sani ba wani mutum mai ɗaukar nauyin mu. In sheri za ku to mu ba a siyasa da mu, kuma ba mu tare da 'yan siyasa. Mu mun zo daga inda lahi ne, ka fahimta ko? Ba a haɗa kai da ni a wa wani shar. Matawalle ya cuce ni, kuma na bashi da Rabbil Alamin.
Masu sauraro, mun dai san cewa tabbas akwai kuna da abubuwan faɗa da dama, musamman ma dai a jin kalaman da ƙasar kuma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya yi. Mun san cewa tabbas ba za ku rasa abubuwan faɗa a cikin zukatanku ba, yasa dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan kalaman da ƙasar kuma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, ya yi a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan bidiyo. Kafin mu ɗora, kun dai san cewa tabbas Sheikh Malam Murtala Bello Asada Sokoto ya kasance ya jima yana wasu bayanai akan masu taimakawa ta'addanci, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya, inda ya har yake kama sunan ƙaramin ministan tsaro a lokacin da yake gwamna, wato Bello Matawalle Dodo, inda yake bayyana kan cewa ko wasu abubuwa da ya siya wa 'yan ta'adda, wanda kuma kozam sai aka ga Musa Kamarawa shi ma ya fito ya wasu kalamai, inda dai a cikin kalaman nasa yake kiran, yake gasgata irin abubuwan da wato malamin addinin Musulunci yake jinginawa ga ƙaramin ministan tsaro na yanzu akan irin ta'addanci da kuma motoci da ya ba wa kasuwar goma 'yan bindiga irin su Bello Turji Kacalla da su Dogo Gide, da kuma makudan kuɗaɗe da aka ba su. Da Musa Kamarawa ya fito shi ma ya wasu bayanai, sai kuma kwasam aka ji wannan kalaman Bello Turji. Wato dai a halin da ake ciki dai, ƙaramin ministan tsaro ya gaji da irin zarge-zarge da ake masa, yayin da tuni dai ya kai ƙara kotu domin kotu ta bi masa haƙƙinsa akan irin zarge-zargen da ake masa. Sai dai kuma tuni dai kuma aka ji malamin shahararren addinin Musulunci nan, wato Sheikh Gumi, ya ce tabbas Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, ya dace, yana kira da a kaucewa siyasantar da tsaro tare da fatan nasara ga dabarun gwamnati. Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya yi magana game da kujerar ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Malamin ya ce Matawalle na daga cikin mutanen da suka taka rawa wurin tabbatar da ingancin tsaro, musamman ma dai a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya a baya, kamar fa yadda malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi ya bayyana. Sheikh Gumi ya bayyana haka a cikin wani rubutu a shafinsa na Facebook a yau Asabar 13 ga watan Disamban shekara ta 2025, kamar yadda muka ga rahoton Legit su ma suka wallafa da kuma sauran wasu gidajen jaridu. Malamin ya ce masana harkar tsaro na sojoji sun yi gargaɗi cewa rikice-rikicen al'umma ba magance su yadda ya kamata ta hanyar amfani da ƙarfi kaɗai ba. Ya ce ɓangaren amfani da soja bai wuce kaso 20 cikin bai wuce kaso 25 cikin 100 wurin yaƙi da ta'addanci ba. Ya ce ministan nan yana daga cikin 'yan gwamnonin da suka fahimci wannan gaskiya tun lokacin da yake gwamna jihar Zamfara, inda kare rayukan al'umma ya kasance babban nauyinsa ta hanyar tuntuɓar ɓangarorin da rikici da juna ya kusa kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a jihar tasa a lokacin da yake gwamna. Sheikh Gumi ya ce a zamanin mulkin Matawalle ya ba da gudumawa sosai, musamman hanyoyin Gusau zuwa Anka da Gumi sun kasance lafiya lau.
Ya tabbatar da cewa ya yi tafiya daga Wurno zuwa Shinkafi har Gusau, inda ya ce tsawon shekaru hanyoyin sun kasance lafiya. Da yake nuna goyon baya da kuma jinjina wato ga ministan tsaro na yanzu wanda dai ake ta zarge-zargen sa. Malamin ya ce yanzu da aka samu mai sulhu a ma'aikatar tsaro a matsayin ƙaramin minista, hakan na nuna an saka mutum a inda ya dace. Ya tabbatar da cewa wannan ba lokacin siyasantar da komai ba ne, musamman abin da ya shafi harkar tsaro. Har ila yau, Sheikh Gumi ya yi fatan nasara ga gwamnatin tarayya kan dabarun tsaro da ta kawo a yaƙi da ta'addanci. Irin yadda dai malamin yake ganin cewa tabbas kamar hanyoyi da suka dace a bi domin magance matsalolin ta'addanci ba wai hanyar amfani da ƙarfin soji ba ne ko kuma bindiga, a'a, yana da kyau a shigo da hanyoyi na dabaru da kuma yin sulhu kamar yadda ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya yi a baya. Sai dai kuma shi kuma tuni da Malam Asada Sokoto yake zarge-zargen wato Bello Matawalle akan yana taimakawa ta'addanci, wanda haka ne dai ya sa tuni da Matawalle ya tafi kotu ya saka sunan malamin musuluncin domin ganin an kare shi daga irin yadda ake zargin sa. In ba manta ba dai, a yammacin Laraba 10 ga watan Disamba shekara ta 2025 ne aka gano takarda na yawo mai ɗauke da saka hannun ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. A ƙunshe a cikin takardar kamar da wato aka ga takardar, a cikin takardar ƙorafi ne daga minista inda yake neman kotu ta dakatar da gidajen jaridu masu wallafa cewa yana da alaƙa da ta'addanci. Mun samu wannan bayani daga shafin Ishaq Sama'ila wanda ya wallafa takardar a shari'a shafinsa na S a ranar Alhamis 11 ga watan Disamban shekara ta 2025. Kafofin da ake magana sun shafi Sahara Reporters da Mikiya da Omoyele Sowore da wasu kafafen yaɗa labarai na Najeriya. A cikin takardar, Matawalle ya nemi kotu ta hana su wallafa labarai da ke danganta shi da ƙungiyoyin ta'addanci, wanda ya ce hakan ba gaskiya ba ne. Sai dai kuma tuni da aka ga wato Kamarawa ya sako bidiyo inda yake ƙara danganta Matawallen da ta'addanci da kuma irin yadda da shi aka ba aka cire wasu kuɗaɗe aka ba 'yan ta'adda da dai wasu bayanai dai kamar yadda muka sako muku bidiyon Musa Kamarawan. Kuma kazalika dama a cikin faifan bidiyon da shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Murtala Bello Asada yake yawan wallafawa kafafen sada zumunta, yana kira har da lokacin da aka samu nasarar kama Musa Kamarawa, shi wato ministan tsaro na yanzu Matawalle Dodo shi da kansa ya kira waya ya sa aka saki Kamarawa. Kuma dai Kamarawan duk yayi bayanai a cikin faifan bidiyon da ya saka. A yanzu dai ana jira a ga garzaya kotu a ga abin da shari'a za ta haifar tsakanin wato Matawalle da kuma Malam Sheikh Murtala Bello Asada da dai sauran masu zargin sa, inda suke zargin cewa tabbas yana da alaƙa dumu-dumu da ta'addancin da ke addabar arewacin ƙasar ta Najeriya.